Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana takaicin sa kan sauya shekarar gwamna Abba Kabir Yusuf, yana cewa abin ya zo musu a matsayin babban abin mamaki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan cira, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jagoran ɗarikan Kwankwasiyya Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ya sake magana game da sauya shekarar gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa APC. Kwankwaso ya nuna takaicin sa kan abin da ya faru, wadda ya ce abin mamaki ne saboda ba su yi tsammani ko kaɗan ba. Jagoran Kwankwasiya ya bayyana hakan ne yayin hira da BBC Hausa a wani faifan bidiyo da aka wallafa a shafin Facebook a ranar Laraba 28 ga watan Janairu 2026. A cikin bidiyon, Kwankwaso ya ce duk wadda suka bi Abba amma sun ce suna Kwankwasiya ba su tare da su. Da aka tambaye shi ko ya yake kallon waɗanda suka bi Abba Kabir Yusuf amma sun ce ba za su bar Kwankwasiya ba, ko zai amince da hakan, Kwankwaso ya ce ba magana ce ta amincewa ba, magana ce da an riga an gina haske an gina duhu a Kano. Idan mutum yana haske ya koma duhu ya ce shi haske ne, ai babu haɗuwa. Akidar mu daban take, tsarin mu daban yake, shi yasa mutane wasu suke son mu, wasu ba sa son mu. Idan za ka yi Kwankwasiya, wa ya ce ka fita daga cikinta? Ka saya ka yi Kwankwasiya amana a inda take. Kwankwaso ya ce duk wanda ya sake sa jar hula bayan ya bar Kwankwasiya to bai tare da su, kuma suna ganin ɗan Gandujiya ne kawai. Ya kuma kalubalanci Dr. Abdullahi Umar Ganduje bayan ɗaga hannun Abba Kabir Yusuf da cewa wannan shine ke nuna alamar sun faɗi ƙasa a zaɓe, domin haka duk wanda ya fita ko ya saka jar hula ya zama ɗan Gandujiya. Ka narke a haka za mu ganka, hakan duk jama'a za su ganka kamar yadda muke ganin Ganduje. Kuma musamman yadda na ga an nuna min a takarda Ganduje ya ɗaga musu hannu, mu a wurinmu wannan ɗaga hannu da yayi ya faɗi zaɓe, in ji Kwankwaso. Kwankwaso ya ce da Ganduje yana da hannun ɗagawa da ya ɗaga a 2019 da 2023, saboda jama'ar Kano ba sa son wannan tsari. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.